Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji rundunar 'yan sandan jihar Kogi ta cafke wani jami'in ta, Inspector Aminu Muhammad, bisa zargin shi da satar mota. Gwamnatin jihar Borno ta yi martani kan zargin ɗan gwamna Babagana Umara Zulum da hallaka wani ɗan Indiya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci Majalisar Dattawa ta yi wa dokar kasafin ta 2024 da kuma dokar kuɗi ta 2023 gyaran fuska ta hanyar amincewa da ƙarin Naira tiriliyan 6.2 cikin kasafin kuɗi. Gwamnoni 10 daga cikin 13 na jam'iyyar PDP sun isa jihar Enugu domin taron su na ƙasa da aka yi a ranar Laraba. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Rundunar 'yan sandan Kogi ta tabbatar da cafke wani jami'in ta, Inspector Aminu Muhammad, bisa zargin shi da fashi da satar mota. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar, SP William Ayane, ya tabbatar da haka, inda ya ce tuni sun cika hannu da inspector. Jaridan Vanguard ta wallafa cewa ta Muhammad Aminu na aiki ne da ɓangaren kula da miyagun ayyuka a rundunar. Rundunar 'yan sanda ta jihar Kogi ta bayyana cewa ana zargin Inspector Aminu Muhammad da satar mota tare da sauya mata kamanni. Jaridan Premium Times ta wallafa cewa an tsinci motar sata a garejin mai gyarawa inspector mota, inda a nan ne rahoton ya iso gare su. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan William Aya ya ce wadda aka samu labarin sace motar ne suka shaidawa jami'an tsaron batun. SP William ya bayyana cewa bayan rahoton gano motar ne jami'ai suka ziyarci garejin, inda suka yi ram da mai gyaran motar. Bayan an gudanar da bincike, sai mai gyaran ya bayyana cewa ɗan sanda Aminu ne ya kawo masa gyaran motar. Tuni aka sauya lambar motar zuwa ta Abuja, sannan aka sauya lokacin da aka sayi motar zuwa 2020. Gwamnatin jihar Borno ta yi martani kan zargin ɗan gwamna Babagana Umara Zulum da hallaka wani a Indiya. Gwamnatin ta karyata jita-jitar, inda ta ce ba a cafke matashin ba kuma babu abin da ya aikata na laifi. Hadimin gwamnan a ɓangaren kafar sadarwa ta zamani, Abdulrahman Ahmed, shine ya bayyana haka a ranar Laraba 17 ga watan Yuli na 2024, kamar yadda Vanguard ta rawaito. Bundi ya ce babu kamshin gaskiya a maganar, kuma ba a tasa ƙeyar yaron zuwa gidan gyara hali ba kamar yadda ake yadawa. Ya karyata raɗaɗin cewa Zulum ya tafi ƙasar Indiya domin shawo kan lamarin, inda ya ce gwamnan ya tafi ƙasar Masar ne domin halartar taro. Mun samu labaran da ake yadawa cewa an kama ɗan gwamna Zulum kan zargin kashe wani ɗan ƙasar Indiya. An buga labarin a kafar Nairaland cewa Zulum ya tafi Indiya domin shawo kan lamarin. Muna mai tabbatar da cewa Nairaland da sauran kafafen sadarwa sun buga labarin ba tare da tantancewa ba. Muna tabbatarwa al'umma cewa babu wani ɗan Zulum da aka kama ko kuma ya aikata wani laifi makamancin haka, in ji Abdulrahman Ahmed Bundi. Gwamnatin jihar ta buƙaci waɗanda suka yaɗa labarin su sauke tare da ba Zulum da iyalansa haƙuri cikin awa 24 ko kuma su fuskanci shari'a. Wannan na zuwa ne bayan yaɗa jita-jitan cewa ɗan gwamnan ya hallaka wani ɗan Indiya a gidan gala da ake zargin mace ce ta hassada rigimar. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci Majalisar Dattawa da ta yi wa dokar kasafi ta 2024 da kuma dokar kuɗi ta 2023 gyaran fuska ta hanyar amincewa da ƙarin Naira tiriliyan 6.2 a cikin kasafin kuɗin. Buƙatar ta Tinubu na kunshe ne a cikin wata wasiƙa da ya aika wa shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio, kuma aka karanta a zauren majalisar a ranar Laraba. A cikin wasikar, shugaban ya ce yana son ɗaukar mataki ne bisa dogaro da sashi na 58 ƙaramin sashi na biyu da kundin tsarin mulkin Najeriya na shekarar 1999 da aka yi wa gyaran fuska. Wasikar ta ce ana buƙatar yin gyara ga kudirin kasafin kuɗi na 2024 don samar da ƙarin naira tiriliyan 3.2 don ayyukan more rayuwa da sauran muhimman ayyuka da za a gudanar a faɗin ƙasar, da kuma naira tiriliyan 3 don biyan wasu buƙata na yau da kullum waɗanda suka dace don gudanar da ayyuka na tafiyar da harkokin gwamnatin tarayya Da za a samu ta hanyar kuɗaɗen shiga da gwamnatin tarayyar Najeriya ke sa ran samu. Tinubu ya ƙara da cewa ana buƙatar aiwatar da gyare-gyaren da ake neman yi wa dokar kuɗi ta 2023 domin sanya haraji kan riba da bankuna suka samu a cikin bayanan kuɗi ta 2023. Ya yi bayanin cewa an yi hakan ne don samar da kuɗaɗe da za a yi amfani da su wurin bunƙasa manyan ababen more rayuwa a fannin ilimi da kiwon lafiya da sauran ayyukan jin daɗin jama'a. Gwamnoni 10 cikin 13 na jam'iyyar PDP sun isa jihar Enugu domin taron su na ƙasa da suka yi a ranar Laraba. Gwamnonin da suka halarta da sun haɗa da Makinde na jihar Oyo da kuma Umo Eno na jihar Akwa Ibom da Sharif na jihar Delta da kuma Bala Muhammad na jihar Bauchi da Godwin Obaseki na jihar Edo da Caleb Mutfwang na jihar Plateau da Kefas na jihar Taraba da kuma Lawal Dare na jihar Zamfara. Sauran sun haɗa da Ahmadu Fintiri na jihar Adamawa da Fubara na jihar Rivers da kuma masaukin baki Peter Mbah na jihar Enugu. Babu dai bayani akan abin da za a tattauna a taron. Rahotanni sun ce ana sa ran mukaddashin shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Umar Damagun da sauran jigajigan jam'iyyar za su halarci taron na Enugu. Majiya ta ce akwai yiwuwar batun zaɓen shugabannin jam'iyyar a matakin jihohi da za a yi a ranar 27 ga watan Yuli da kuma shirin zaɓen gwamnonin jihar Edo da kuma Ondo taron zai mayar da hankali a kai. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.